Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ce dai taku wato Suhaila, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku har yau har kullum, wato ɗan mama. Ga masu buƙatar harkar YouTube channel, musamman ma waɗanda suke harkar comedy da kuma ƙananun mawaƙa da kuma waɗanda suke so za su fara ɗora program ko kuma wani shirye-shirye ko kuma tallallukansu ko kuma wani miƙa saƙo ta kai tsaye. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin siya ko kuma buɗe sabo kai tsaye. Kuma ga waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, nan ma ku sani za ku iya ɗaukar wannan namba tamu, za ku iya bibiyar mu ta WhatsApp ko kira kai tsaye ko kuma ku turo mana da saƙon text message domin ƙulla kasuwanci.
Dalilin da ya sa za mu yi maganganu a kan waɗannan jarumai shi ne, muna da wata masaniya a kansu. Kamar yadda kuke ganin waɗannan jarumai, Tima Zango, Ummi Rahab, Aisha Humaira, Rahama Sadau, Naziru, sai Abale.
To, maganganu ne suke ta yawo kamar yadda kuka ji kuma kamar yadda mu kanmu muka gani da idanuwanmu kuma muka ji da kunnenmu. Akwai maganganu da suke ta yawo dangane da haka, musamman ma da aka ɗauko wannan babbar jaruma mai suna Ummi Rahab, inda dama mutane suna ta raɗe-raɗi kuma suna ta maganganu kan cewa ainihin ta ba 'yar Najeriya ba ce, wasu sun ce 'yar Sudan ce, wasu sun ce 'yar Nijar, wasu sun ce Ghana, wasu sun ce Libya, wasu sun ce Kamaru, wasu kuma sun kai ta har zuwa ƙasar Ghana. Haka zalika ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Rahama Sadau, akwai mutane da yawa da suka faɗi maganganu da yawa a kanta, inda wasu suka ce 'yar ƙasar Gabon ce, wasu suka ce 'yar ƙasar Libya, wasu kuma suka ce 'yar ƙasar Najeriya ce, wasu kuma suka ce 'yar ƙasar India. Bugu da ƙari, ita kanta wannan jaruma mai suna Tima A Zango, ita kanta akwai mutane da yawa wanda suka dinga faffaɗan maganganu da yawa a kanta, inda wasu suka ce 'yar ƙasar Amerika ce, wasu suka ce 'yar ƙasar Canada, wasu suka ce 'yar ƙasar Kenya, wasu kuma suka ce 'yar ƙasar Najeriya ce, wasu kuma suka kai ta ƙasar Nijar. Bugu da ƙari, ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Aisha Humaira, wacce a yanzu wasu suke ce ta fi kowa farin jini a cikin masana'antar shirya fina-finai, ita kanta wasu da yawa sun yi maganganu kan cewa ba 'yar Najeriya ba ce, wasu sun kai ta ƙasar Ghana, wasu sun kai ta ƙasar Kenya, wasu sun kai ta ƙasar Canada, wasu sun kai ta ƙasashe dai daban-daban, sai kuma daga baya aka gano ainihin ƙasashen waɗannan manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Shi kansa wani babban jarumi mai suna Naziru, ko mu ce mawaƙi, duk dai wanda aka faɗa daidai ne, domin a da can baya harkar fim, yanzu kuma ya dawo harkar fim. Shi kansa akwai maganganu da yawa da suke ta yawo a kansa, inda wasu suke ta cece kuce dangane da maganganun da ake ta yi a kansa, inda wasu suke cewa yana da girman kai, baya son girmama mutane, baya son kula mutane, inda wasu ma suke ta maganganu kan cewa idan kana so ka tabbatar yana da girman kai, to ka je gurinsa ko kuma ka nuna buƙatar ka a gare shi, to a nan zai nuna ma cewa tabbas yana da ainihin girman kai. Amma kuma a fili yakan nuna cewa shi ba shi da girman kai, yakan yi wa'azi, amma wasu kuma sun fahimce shi, wasu ba su fahimce shi ba. Haka shi kansa wannan babban jarumi wato Abale, inda wasu da yawa suka dinga maganganu kan cewa ya samu ɗaukaka a ƙanƙanin lokaci ko ya samu wata fasaha a cikin ƙanƙanin lokaci, inda akwai ya zo ya samu wasu tsofaffin jarumai da yawa ɓangaren mata da ɓangaren maza ba su samu damar ɗaukaka ba, amma shi daga shigowarsa, daga fim ɗinsa guda ɗaya mai suna A Duniya, bugu da ƙari akwai wani fim da i a baya inda shi kansa ya sha wahala fina-finan, kuma sai gashi a cikin ƙanƙanin lokaci ya samu ɗaukaka. Wasu da yawa sun yi maganganu da yawa, musamman ma a cikin fim ɗinsa mai suna Haram. Duk da dai bai taka wata rawar gani ba, ko mu ce ba shi ne ya ɗauki nauyin fim ɗin ba, amma dai mutane da yawa sun fi sanin shi a cikin fim ɗin Haram, sai daga baya ya dawo fim ɗin mai suna A Duniya. A cikin fim dai mai suna A Duniya a nan.